A matsayin shi na wanda ya taso a gidan kula da marayu, akwai tilin tambayoyi da matashi Ibrahim ke neman amsar su. Hakan ce ta sanya shi garzayowa wannan zaure domin amayar da abin da ke zuciyarsa. Wannan mutumin ne ya kafa ƙungiyar da ake wa lakabi da Association of Grown Up Orphans domin ta zama wani fage na share hawayen matasan marayun a jihar Kano, Najeriya. Gogayyarsa da su ce ta fahimtar da shi mawuyacin halin da suke ciki.
Kasancewar Allah ya sa ina da contact da su tun a baya tsawon lokaci. So na san su, na san 'yan ciki tun suna wasu tun suna ƙanana. Yau da gobe zan ji zan haɗu da wane, zan ji yana cikin damuwa, ga irin damuwar da yake ciki, zan haɗu da wane in ji ga damuwar da yake ciki. So har ya zamana cewar abubuwan sun taru sun yi yawa.
Ba kasafai ne al'umma kan yi tunanin makomar matasan marayun ba, saboda jarirai da ƙananan cikinsu da suka fi ɗaukar hankali a duk lokacin da wani yunƙurin jin kansu ya taso. Shakuwar zaman tare a gidan marayun ce ta ɗaga likafar alaƙar Muhammadu Ya'u da Habiba zuwa ga aure bayan tasowa a yanayi iri ɗaya. Ya amince da aurenta ne domin kange ta daga faɗawa mugun hannu bayan gabatar mata da zaɓin fidda miji ko ta kama gabanta sa'ilin mutuwar aurenta na farko.
Dan a wannan lokacin za a ga yarinya in dai ba a yi mata aure ba, to tana dan fuskantar barazana daga wajen manyan. To a daidai wannan lokacin, bayan mun shaƙu da ita, sai ta nuna musu ainihi take so, sai suka nuna mata cewa to ni da bani da sana'an yi, ta ya za ta aure ni?
A halin da suke ciki na hannu baka hannu ƙwarya, Muhammadu Ya'u shi ke ɗawainiyar 'ya'ya uku da Habiba ta haifa a gidan tsohon mijinta, ƙari akan wannan yarinyar da ya ɗauko daga gidan marayu. Ba ƙaramin aiki ne ɗaukar ɗawainiyar wannan adadi da sana'ar aski ba.
Sana'ar da nake wani sa'in ba ta iya bani ₦500 ma idan na fita. To da wannan abun muka dogara, ya zama da cewa in ba mu ci ba ko kuma ba mu sha ba, hankalinmu baya tashi. Amma dai abun yana nan yana mana ciwo.
Da taimakon ƙungiyar kula da matasan marayun akan nemi tallafi daga masu hannu da shuni wajen rage musu raɗaɗi. Ko da yake ban samu jin ta bakin masu ruwa da tsaki kan harkokin kula da gidan marayun na Nasarawa ba. Ɗaya daga cikin ma'aikatansu da ya nemi na ɓoye sunansa ya soki irin halayyar da marayun ke nuna masu kula da su na rashin ɗa'a da girmamawa. To sai dai a mahangar masana halayyar ɗan adam, tarbiyyar da masu kula da marayun ke bayarwa ce za ta warware wannan ayar tambaya.
Shi ɗan adam wato da kuma tunaninsa da kuma ƙwaƙwalwarsa, wato yana da alaƙa ne da irin tasowar da ya yi. Saboda haka duk wanda zai zo ya ce da kai wai a'a, wayannan marayu takadarai ne, ko wayannan marayu ba su ji ba sa ji, ko wayannan marayu kaza, wannan yana gaya maka kai tsaye cewa wayannan da suke kula da su ba sa ji, ba su iya ba da tarbiyya ba, ba kuma su iya kulawa ba.
A kowane zama da ƙungiyar ta shirya takan karɓi nau'uka daban-daban na ƙorafi daga marayun. Yawaitar koken ne ya sanya ta fidda ranar zama a kowane mako domin saurarar su. Mambobin ƙungiyar dai sun yi tarayya akan cewar ɗaukar ma'aikatan kula da marayun daga cikin irin matasansu da suka girma zai taka rawa sosai wajen daƙile cin zarafin 'yan uwan nasu.